Kuna tunanin a banza ne ake samun yawan 'yan fim ɗin nan? A banza ne? Kun tantambe su, ku je ku irin bayan gari, ku yi hira da su, ku ji labarin me yasa kuka fito yawon duniya. Ke me ya fito da kiyawar duniya? Me ya kawo kiyawar duniya? Za ku ji abin da zai sa ku kuka, ya sa ku kwalla. Akwai wanda take gaya min cewa, malam, kawuna ne na nemi ya taimaka min akan ɗan wani abu na buƙatar rayuwa, omo da sabulu. Sai ce, to bayan nan fa, ke kuma fa ki zo ki same ni a waje kaza. Shi waje kaza? Ya ce eh mana. To haka kawai na ɗaukan kuɗi na baki kawunta. Me yasa? An fahimci mu al'ummar mu, society mu suna da wani wauta. Daga an ce wannan macen ta taɓa aure, to dukkanta ana ɗaukanta a wulakantacciya, duk tarbiyyanta ana ɗaukanta a wulakantacciya, komin darajanta ana ganin ta a kaskantacciya. Wanda kuma na abu ba haka ba ne ba. Ina gaya muku wannan magana, ina gaya muku kadiyar da ko ya faru da kai, ko ma ya faru da wani naka, kai wani ma ya faru da mahaifiyarsa, wani ya faru da yarsa, wani ya faru da kanwarsa. Me zai hana mu haɗu mu gyara? Shi yasa muke ta samun masu rashin tarbiyya sun yawaita a cikin mu. Ba fa rashin tarbiyyar ne ba su shi ba, a'a, kangarewa ne kawai suka yi. Sun fahimci kawai ko su haka ko su mutu, kawai suka ce to shikenan, sun zabi azabar lahira. Wallahi iyaye su tashi, duk abin da Allah ya baka, Allah zai tambaye ka akan shi. Manzo Allah sallama ya ce da wanda yake taimakon zaurawa, da wanda yake taimakon marayu, da wanda yake taimakon marasa gata, wannan ni ne ran kiyama zan taimake su. Amma yanzu ga baki ɗaya an manta da duka wayannan abubuwan. Kai ƙoƙari kai bincike a familinka, su waye ne ba su da mazaje? Kana hira da su, kana jin wasu maganganun, kana duba rayuwansu. Da ga wata 'yar gidan gata ne, ta tashi a gidan gata, amma saboda kawai kuskuren da ta samu na lalacewan aure ko mutuwan miji, kar baka ce fa wai lalacewan aure ta yi wani abu mara kyau ne, ko miji ne ya mutu, shikenan ta zamto kuma kaskantacciya duk darajarta. Ya kamata mu dawo da tunaninmu. Manzon Allah sallama ya aure mata 11, ɗaya ce tak budurwa a cikinsu, ɗaya ce tak budurwa, ita ce tuna Aisha. Sai tuna Aisha ta kai ga wata tana alfahari, ta ce, ya Rasulullahi, yanzu kan ai babu wata mace da ta kai maka ni, in da Khadija ka aura, yanzu annabi ai na maye gurbin ta. Manzon Allah ce, ina Aisha, baki maye gurbin Khadija ba. Yace Khadija ta taimake ni lokacin da ina neman taimako, ta tattaro ni lokacin an watse an bar ni, ta bani dukiyanta lokacin ba ni da shi, ta mun kaza lokacin ina kaza, ta yi kaza ina kaza. Ashe zawarci baya daga cikin aibu, ba aibu ba ne ba, marhala ce ta rayuwa. Marhala ne da ya kamata ka gane cewa kayi kuskure a foundation ɗin da kai mai 'ya'yanka. Yanzu bari in sake dawowa in mai da ke ajin baya, ki koyi yaya ake iya magana, yaya ake girmama namiji, yaya ake kaza, yaya in da baki da karatu yanzu ki koya. Idan na yi haka sai in sake mai da ke kasuwan buƙata tukunna baki ma wani. In wani ma ya zo zan ce a ‘yata yanzu bata kai na aure ba tukunna a gidan. Kamata yayi wanda suka fito a gidan mazaje a sake ba su kula. Sai ka ga mace ta shekara 9 a gidan miji, a gidansu bata sake aure ba. Da kyakkyawa ce, an santa da haiba, fituntunan gidansu ma ya fi tana ce. Wasu za su ce, malam, ina roƙo kamun addu'a, malam, ni ko mahaukaci ne na aura. Ta gwammace ta zauna da iyayenta gwamnati aure mahaukaci. Sai da babanta ya zama bala'i, idan ya shigo wai shi yana ganin wai hakan wai wa addini ke ba, addini kake ba, barikin ka kake yi. Addini ya ce ka zama shedan. Mutum da ya shigo zagi uwa ta uba, duka, duk abin da ta ce ai dama kaza ne, ai kaza ne. Da Allah da annabi, da Allah da annabi, mu yi wannan tunanin, al'umma mu gyara wannan abun. Wannan yake sa idan muka yi kuskure, wa'inda suke cewa musulunci ya tauye mata haƙƙi suke ta yawa, bayan ba sha'anin musulunci ba ne, wawan tunaninmu ne, tarbiyyar mu. Ka je wasu kabilun ka gani, ba haka suke yi ba. Ko cikin Yarbawa ka je, ba haka suke yi ba. Mu mun caccanza abubuwa, mun saka shi, mun ce wai shine addini. Wannan ba shine addini ba, ba shine addini ba. Ba haka ake kuma punishment ba. Punishment kamar da mutum mutum, kamar da shi cikin hankalinsa, to ka nuna masa abin da ya kamata. Allah ya sauke, Allah ya taimake mu. Da mu tsaya akan hadisin Sayyidatina Ummu Salama, za mu tashi a wani sati mai zuwa. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Idan akwai masu tambaya, ai haƙuri, sai wani sati za mu amsa. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.